Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka yi magana a na farko, mun yi magana akan pullback, shine darasin mu episode 4, yanzu zamu yi episode 5 akan darasi akan pullback again. Zamu nuna shi a cikin market, yadda pullback yake bayyana a cikin market bayan mun yi shi a nan wajen. Kamar yadda na magana akan wannan scenario 1 and 2 and 3. Wannan muka nuna pullback yadda yake faruwa, sai a yi taking low ɗin candle da ya bar mana high, shine ake samun pullback da valid pullback da invalid pullback. Yanzu zamu nuna shi a market yadda yake faruwa. Sannan kar ku manta ku yi liking ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi sharing saboda 'yan uwa su gani su amfana. Wannan shine. Yanzu zamu nuna shi a cikin chart yadda ake ganin valid pullback da invalid pullback insha Allah. In muka duba a wannan scenario ɗin na farko, daga nan wajen zamu yi amfani. In muka duba nan wajen, wannan candle ɗin shine bar mana high a daidai nan wajen. In muka duba zamu ga daga nan an ɗauka low ɗin shi. Don zamu ce an samu valid pullback daga nan wajen. Zamu ce an samu menene? An samu valid pullback daga nan. Daga nan wajen an samu valid pullback. An samu valid pullback. An samu valid pullback a nan. Sannan ga high ɗin shi nan, daga ƙarshe an zo an fasa high ɗin. Gashi nan daga nan an ɗauka high ɗin shi daga nan. To sai kuma wani candle ne ya ƙara bar mana high? Muka koma can sama muka ci gaba da tafiya, za mu nemo candle ya bar mana high. Yanzu wannan candle ɗin gashi nan a nan, in muka duba za mu ga wannan candle ɗin mai dogon candle, wannan candle ɗin a nan ya bar mana high. Ga wani candle nan shine mana high a nan kafin aka yi wannan gangarowa. To a nan za mu yi identify ɗin valid pullback ko kuma invalid pullback. Yanzu muka duba a nan akwai valid pullback a wajen nan. Akwai me? Akwai valid pullback. Sannan banda ma inda muka baro, still akwai wani pullback da aka ƙara yi. Wannan pullback ne, wannan ma pullback ne. Nan wajen akwai pullback a nan, an ɗauka high ɗin shi a nan, sannan kuma ta ƙasa an ɗauka low ɗin shi. Muka duba zamu ga ta ƙasa an ɗauka low ɗin shi a nan. To wannan valid pullback ne. Wannan pullback ne daga daidai nan wajen. An ɗauka low ɗin shi, muka dawo da shi ƙasa nan zamu ga an take low ɗin shi. Sannan a nan wajen still nan ma an ɗauka low ɗin wannan, ga na ɗauka low ɗin wannan, sannan kuma an yi breaking ɗin shi ta high. To idan aka ɗauka, duk inda aka ɗauka low na candle, to kawai valid pullback ne. Yanzu gashi nan a nan an ɗauka mana low na wannan candle ɗin kafin aka je aka yi breaking ta sama. To an samu nan ma an samu pullback tunda aka zo aka yi taking ɗin wannan candle ɗin da ya bar mana high, an samu pullback. Sannan muka ƙara harwa sama again, za mu duba mu gani zan asa akwai valid pullback a nan ko kuma akwai invalid pullback. Yanzu muka duba wannan candle ɗin shine bar mana high a nan wajen, shine bar mana high. Sannan kuma ga low ɗin shi nan a nan an yi taking low ɗin shi. Nan wajen za mu ce an samu valid pullback. Sannan muka koma baya, wannan candle ɗin gashi na ya bar mana high, shine tafiya na gaba. Sannan a nan za mu duba mu ga an ɗauka low ɗin shi ko ba a ɗauka ba, za mu sa trend line. In an ɗauka low ɗin shi akwai pullback. Idan kuma ba a ɗauka low ɗin wannan candle ɗin ba aka yi breaking ɗin nan, to babu pullback. Za mu duba mu gani daga nan ƙasan wick ɗin shi za mu sa. Za mu duba mu gani. Kun gani, in muka duba mu ga ba a ɗauka low ɗin shi ba. Muka duba da kyau za mu ga ba a ɗauka low ɗin shi ba. Gashi nan daga nan zuwa nan ba a ɗauka low ɗin wannan candle ɗin, bai ɗauka low ɗin shi ba, to babu pullback a nan wajen. Babu pullback. Market ba ta yi pullback ba. Sai mu duba mai marking ɗin saman shi tunda an yi breaking ɗin shi. Babu pullback. To sai mu duba na gaba, wani candle na gaba shi ma da ya mana creating high. Yanzu ga candle ɗin nan shine na ƙarshe, wannan candle ɗin shine na ƙarshe wanda ya mana creating ɗin high. Gashi na ƙasan shi an yi taking ɗin pullback ɗin shi. To duk lokacin da aka ɗauka candle wanda ya taking high, ya yi making high, aka yi taking ɗin ƙasan shi, to ya zama an samu valid pullback. Market ɗin ta dawo, ana expecting market ɗin in ta koma daga ƙarshe, wannan pullback ɗin yana zama valid. Akwai dalilin da yasa ake gane ake define ɗin pullback tun kafin a san market structure. Idan ka san pullback, to market structure ba zai ma wahala ba. To aka downtrend, idan muka juya chart ɗin nan zamu ga yadda downtrend yake faruwa. Shi kuma downtrend ta sama ne, akwai buƙatar duk candle ɗin da zai bar mana low, zai bar mana high, to a zo a ɗauka high ɗin shi, shine an samu pullback. Idan muka juya chart ɗin za ku ga yadda market ɗin take tafiya. Wannan ba a je an ɗauke shi ba daga nan. Daga nan wajen wannan candle ɗin shine bar mana low. To akwai buƙatar a ɗauka high ɗin shi. Kuma ba a ɗauka ba, sai aka yi downtrend. Haka shi ma wannan candle ɗin da ya bar mana, an ɗauka nan ɗin shi. Haka wannan wajen muka duba, wannan shine bar mana high da aka sama, an ɗauka wick ɗin shi daga nan kafin aka je ƙasa. Haka a nan wajen an ɗauka wick. To haka shine zaka dinga identify ɗin valid pullback da kuma invalid pullback. Wannan shine bidiyon da zamu yi akan pullback.
Wannan shine episode 5. In Allah da episode 6 za mu bayani akan market direction, asalin market direction da ake gane break of structure, valid break of structure da kuma valid change of character a episode 7 insha Allah. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Da kuma manta ku nan like, ku subscribing, sannan ku sharing saboda yan uwa su gani kuma su amfana.